Malaman Izala da suka zo har Maiduguri sun yi ta tafsiri, irin su marigayi Malam Jafar, har message, wasiƙa na rubuta na aiko masa, na nemi zama da shi, bai amsa ba har ya bar mu. Akwai kuma na biyu, shi ma na aiko masa, Rijiyar Lemu, Dr. Rijiyar Lemu, shi ma na aiko masa risala, bai amsa ba, suka bari. Akwai kuma na ƙarshe wanda shi amma ban aiko masa risala ba, sai dai a social media nake neman mu zauna da shi, ko Dr. Jalo ne wanda ya rubuta abin nan akan ma'aiki sallallahu, akan iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To abin da nake so yanzu, in shi wannan ma malami ne, in shi wannan ma malami ne, a matsayin malami yake a wurinsu, babu damuwa, tunda su sun yadda da shi malami. Ka gani, ba abu ne da za a tsaya a abin nan ba. Dole mabiya su fahimci gaskiyan inda yake. Kowaye shi, ya kamata a ajiye shi, a sanar mishi hankali, kowaye shi. Don haka gaggauta a bashi amsan cewa ina jiran sai sa lokaci. A gaggauta, ba batun ɓata lokaci. Ina jira a gaggauta a bashi lokaci, ya sa lokaci mu zauna da shi, ya bani amsan tambayan nan na cewa yana musulunci ne tun da ya yarda da Ibnu Taimiyya, ya yarda da akidarsa. Ya zo mu tattauna, mu tabbatar da musuluncin tukunna, sai mu shigo cikin musulunci. Domin shi matsala ta addini, ta ilimi, ta furu'i, za a yi ta ne in an tabbatar da musuluncin mai magana. Kaga yanzu fa ni ina kalubalantar musuluncin ku. Za ku iya tabbatar mun? To farkon abin da ya kamata ku tabbatar mun musuluncin ku, kamar yadda na kalubalance ku tun da daɗewa, ku tabbatar mun wannan musuluncin Hawadis la awwala laha, ya zamanto kuna da wannan littafi, Sharhu Hadisi Imran. Kun san Ibn Taymiyya shi ya rubuta shi. A ɗauko wannan littafin mu tattauna, mu tabbatar shin musulunci ne ko ba musulunci ba. Kaga duk wani namiji da yayi hakan, na tabbatar shi malami ne, kuma ya shigo cikin madrasar Ibn Taymiyya, domin na tabbatar ba za su yi abin nan, domin duk wanda kake gani yake magana yana ƙoƙarin ya ce yana so ya kalubalance ne akan wannan matsalar, to gaskiya wannan wuyansa ya yi ƙauri sosai. Wanda ya yi wuyansa ya yi ƙauri, kaga bai kamata mu bar shi ba, mu janyo shi, a ɗauko shi, mu yi magana, a sa shi fejin da shi yake so, mu ya tabbatar mana musuluncin Ibnu Taimiyya, ya tabbatar mana musuluncin, tunda ya ce ya yarda da shi, ko dan Izala ne kuka ce ko? Yawwa, ya ce ya yarda da Ibnu Taimiyya, to ya tabbatar mun musuluncin Ibnu Taimiyya. Kada ma a yi batun maganar cewa kuna magana ne da musulmi da musulmi. A'a, mu yanzu muna so mu tabbatar shin muna magana dai da musulmai, muna magana da musulmai ne? In sun isa su tabbatar mun musu musulmai ne. Ka gani, ni ban ce su kafirai ba, amma ina so tabbaci. Ba zan ce muku kafirai ba, tabbaci nake so, tunda kuna da'awar ku musulmai ne, na yadda ku musulmai din, amma ku tabbatar mu. A gani, tunda ba ku tabbatar ba, ba batun cewa mu yi maganan za a ga annabi. Ai ganin annabi a cikin musulunci ake, a cikin musulunci ake. To ina mashigar? Ya kamata a samo mashigar, shine musulunci. A tabbatar mun Hawadis la awwala laha da fana'un nar suna aqidar musulunci, kuma a dawo da littattafan a ajiye, mu tattauna, mu tabbatar da musuluncin waɗanda kuke bi, don kada ku yaudari musulmai da sunan ku Ahlus sunna ko kuna kan aƙidar ta musulunci ta Ahlus sunna. Wannan yaudara ne. Kuna sane da wannan littafin, me yasa ba kwa tattaunawa? Ya kamata ku fito. Ina jira shi wanda ya faɗa, ko waye ne sunansa? Waye sunansa?
Shi wanda ya faɗa, wato kafin a zo kan sunansa, akramakallahu, yanzu malam ya ba da dama.
الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بارك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama, idan yan uwa sun saurari wannan bawan Allah, wata cigiya da yake yi ta abin dariya, abin mamaki.
Abin da ya sa abin ya zama abin mamaki shine Sheikh Shatima Almiskin, yaushe ne ka gama da Al'ilmu Zinatul Fata wanda kuke kusa da shi, kuke gari ɗaya, balma ko da ka canja yare za ka yi magana da wani yaren yana jin yarenka? Yaushe ka gama da shi har ka zo kake maganar Man Jafar ka rubuta mata takarda, kake maganar ka rubuta wa Dr. Sani Umar risala, Dr. Jalo Jalingo ka ƙalubalance shi a kafafen labarai, duka ba su taya maka ba? To in har ya tabbata da gaskiya ne cewa ka gayyace su sun ƙi amsa maka gayya, wannan ɗin ba wani abu yake nuna ba illa sun rena ka, ba su mai da kai tsaransu a wajen tattaunawa ba. Wannan in ya tabbata ka yi musu risala ka gayyace su tattaunawa kenan, wanda ni ban gaskata hakan ba. Da akwai ƙoƙarin nuna kai da ziga kai da nuna kai ma guda ne daga cikin manyan malaman da ka isa ka tattauna da marigayi Malam Jafar da Dr. Sani Umar da wane ne da wane ne. Wannan ƙoƙarin nuna kanka kai ma yanzu ka isa wane ne yasa kake wannan zancen, amma ba don su waɗannan bayin Allah ka ishe su tattaunawa ba, domin ga Ahmad Muhammad nan a gabanka, Al'ilmu Zinatul Fata kenan, baka gama da shi ba. Ni na san yana bin ka amsoshi wanda ya jefa maka tambayoyin da har yau ka kasa samo amsa su. Ya zame maka ƙarfen ƙafa, ɗan ƙaramin yaro ne a Maiduguri, ka rasa yadda za ka yi da shi, amma domin ɗaga hanci da girman kai da nunawa duniya kai wani ne, ka zo kana gayyatar Jalo Jalingo, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. To ka nemi abokin tattaunawa. Kuma tambaya ta gaba, inda a ce gaskiya kake nema, misali wata ƙadiyya ce kake so ka gamsar da al'umma ko kuma kai ka samu iliminta a gurin al'umma, ai baka cewa sai wani sai wani. Lissafi da ka rinƙa yi, Sheikh Jafar, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Dr. Jalo Jalingo, wannan lissafin da kake yana nuna ɗaga hancinka da girman kai da nuna kai wani ne. Amma in ba haka ba, baka cewa gaskiya sai a gurin wane zan gane ta, ko kuma sai wane zan ganar gaskiya. Meye na lissafin waɗansu manyan mutane, alhali ga ƙananan yara nan ɗaliban ilimi a gindin ka, ka rasa yadda za ka yi da su? Wannan ko shakka babu alamu ne na ɗaga kai da girman kai da kuma tallata kai. Yanzu kai tallan kanka kake yi, duniyar jahilai su gane cewa kai abokin tattaunawa Malam Jafar ne. Duniyar jahilai kake yi wa talla, ko kuma waɗannan jahilan da ka tara a gaba wawaye kana magana su ne maka kabbara, su kake so ka nuna wa karanka ya kai tsaiko, ka isa yanzu ka tattauna da Jalo Jalingo ko ka tattauna da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Ni kuma ina cewa tattaunawa da waɗannan bayan Allah, kai dai wallahi ka yi tsararo, ai inda ma ka dosa baka sani ba. Allah ka kiyaye mu. Tambaya ta gaba, wannan Sheikh Shatima Almiskin da shi da ire-irensa, almajiransa masu aƙidarsa, a duk lokacin da suka buɗe baki in suka ce mutanen da suke kafirta mutane, to suna jifan Ahlus Sunna da wannan maganar ne. Amma yau fa shi sai gashi akan mas'alar alhawadis la awwala laha ya fitar da mu gaba ɗaya daga cikin musulunci. Wa ala ra'sina ash-Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wai yanzu shi maganar da yake amma zo a tabbatar masa da musuluncin Ibn Taymiyyah da masu aƙida irin tasa. Mu ne nan masu aƙida irin tasa. Saboda haka yanzu kai ƙoƙarin da kake amma zo a tabbatar maka da musuluncin mu, amma wai sai kake cewa wai baka ce ba musulmai ba ne, amma ta ina za a tabbatar ma da musuluncin? Wannan maganganun guda biyu dole ka zaɓi ɗaya. Tunda kana so a tabbatar maka da musuluncin Ibn Taymiyyah, wannan kai tsaye abin da kake magana kana tuhumar musuluncin Ibn Taymiyyah ba musulmi ba ne. Masu aƙidar Ibn Taymiyyah su zo su tabbatar maka da musuluncin su, kana tuhumar su ba musulmai ba ne. Amma kuma irin ku ne masu cewa waɗansu suna kafirta mutane. Yau kai ka kai ga akan ƙadiyyar alhawadis la awwala laha ita kadai, akan wannan ka kore mu daga musulunci. Amma kuma irin ku ne masu cewa waɗansu suna kafirta mutane. Wannan ko shakka babu, babu adalci a ciki. Tambaya ta gaba: shin ƙadiyar aƙidar alhawadis la awwala laha gaskiya ne, aƙidar Ibn Taymiyyah ce? Amsa a nan gurin shine eh. Amma idan amsar ta zama eh, aƙidar Ibn Taymiyyah ce, to menene manufar alhawadis la awwala laha din? Me manufar har da matsalar ta kai ga za ta iya koran Ibn Taymiyyah daga musulunci, ko za ta iya korar masu aƙidar Ibn Taymiyyah daga musulunci? Menene aƙidar har da za ta kori wani daga musulunci? Abinda ake nufi da aƙidar hawadis la awwala laha shine ma min hadisatin illa wa qablahu hadisa ila ma la bidaya. Ba wata hadisa. In aka ce hadisa, wani abu da ya faru a duniya, kowane irin abu ne, komai. To aƙidar ita ce duk wani abu da ya faru a duniyan nan, to akwai wani abu da ya faru kafin sa. Shine ma'anar hawadis la awwala laha. Kuma wannan aƙidar Ibn Taymiyyah ce, aƙidar mu ce. Abinda ake nufi shine Ubangiji Madaukakin Sarki ya siffantu da ayyuka. Allah mai yin aiki ne, yana da wasu ayyuka. Kullu yawmin huwa fi sha'anihi, yani fi fi'ilihi, fa'alul lima yurid. Allah mai aikata abin da yake so ne. To tunda shi Allah ba shi da farko kuma ba shi da ƙarshe, to haka ayyukansa ba za ka ce ayyukan Ubangiji ga lokacin da aka fara su ba. Akwai wani lokaci da Ubangiji yake zaune bayya yin komai. Wannan ba da Ahlus Sunna bace ba. Yanda Ubangiji Ta'ala bai kasance mai farko ba, haka ayyukansa ba su kasance masu farko ba. To abin nufi, wannan aƙida ce, kusan in ce mas'ala ce falsafiya mantiƙiyya. Tattaunawa ce tsakanin manyan malamai da zurfin da bayani mai zurfi akan rashin farko ga ayyukan waɗansu, kuma suna so su danganta wa ayyukan na Ubangiji farko. Saboda haka zamowar matsala falsafiya ce mantiƙiyya, wannan yasa babu wadatattun nassoshin da za ka yi amfani da su wajen tabbatar da wannan aƙidar ko kore ta. Kai da kake ganin wa'ansu ka kore su ma daga musulunci saboda wannan mas'alar, bakka da waɗansu nassoshi da zaka ƙaryata wanda suke da wannan itikadin. Kamar yadda su ma waɗanda suke da wannan itikadin ba su da wadatattun nassoshin da za su ƙaryata masu kore itikadin. Saboda haka tattaunawa duk da zaka bibiyi malamai akan wannan, tattaunawa ce ta hankali, ta falsafa, ta mantiƙiya, ba tattaunawa ce da ta dogara da ƙwararan nassi a ƙarƙashinta ba. Amma da rashin adalci har aka kori wasu daga musulunci saboda ita. Mafi yawan wanda suka tattauna mas'alar ta fuska korewa su ne 'yan Jahamiya, 'yan Mu'tazila da su 'yan Ash'ariya. Abin da suke kafa hujja da shi, hadisin Bukhari da Muslim wanda yake nuna awwalu ma Allahu, farkon abin da Allah ta'ala ya halitta shine alƙalam. Bayan ya halicci alƙalam, ya umarci alƙalam ɗin da ya rubuta ma kana wa ma yakuni ila yawmil qiyama. Saboda wannan hadisi da ya ce farkon abin da Allah ya halitta, to sai suke tunanin farkon komai kenan, babu komai, babu wata hadisa da za a ambata tunda aka ce farkon abin da Allah ya halitta alƙalam ne. Wannan yasa suke ganin kamar wannan ne dalilin su akan ba za a iya nuna farkon hadisa, wanda wannan din kuma ba haka ba ne. Shi hadisi yana magana akan farkon abin da Allah ya halitta min al-ashiya al-makhluqa. Amma ai a cikin hadisin ma cewa ya ukutu ma kana, baya kenan, wa ma yakunu, gaba kenan, ila yawmil qiyama. Saboda haka wannan ba zai zama dalili ba akan cewa hawadis la awwala laha A kalli wannan a matsayin ko wani kafirci ne, ko wani sabo ne, ko wani laifi ne, bal ita ce ma tabbatacciyar aƙida a gurin ahlus sunna na farko. Amma kar ka manta a wannan nukudar kuma, wannan hadisin da ya ce farkon abin da Allah ya halitta alƙalam, ku kuma a nan gurin ai kun ɗauko wani rubabban hadisi wanda kuke muƙawama, kuke jayayya da shi wannan hadisin, kuke cewa awwalun ma khalaqallahu shine nura nabiyika, farkon abin da Allah ta'ala ya halitta shine hasken annabinka. Wannan ruwayar bata inganta ba, rubabban hadisi ne wanda aka ƙirƙira, ƙarya ce aka danganta ga ma'aikin Allah. Da haka in ka zo maganar farkon abin da Allah ya halitta, ba su yarda da hadisin ba, su wanda ya ce nura nabi karɓaɓɓen hadisin shi suka yi imani da shi. Amma in an zo maganar hawadis la awwala laha kuma, shi hadisin da yake nuna farkon abin da ya halitta alƙalam, to nan kuma sai su koma shi hadisin ya zama musu hujja akan wannan ƙadiyar. Don haka dai a taƙaice wannan ƙalubalen da shi ya jefa wa mutane akan hawadis la awwala laha ya fitar da Ibn Taymiyyah daga musulunci, ya fitar da mu masu aƙidar Ibn Taymiyyah daga musulunci. Ba abin da ya dogara da shi, ba abin da ya yi hujja da shi face Ibn Taymiyyah ya tafi akan hawadis la awwala laha. To na faɗa mana wani daga cikin ko ɗaya daga cikin manufofin Ibn Taymiyyah. Abinda a Sheikh Yusuf ya faɗa a cikin Sharh Tahawi, ya ce wa muradi Sheikh rahmatullahi alaihi, manufar Sheikhul Islam Allah ta'ala ya yi masa rahama na faɗin hawadis la awwala laha, ya ce manufarsa shine ibtalin mazhabul jahmiya, ɓata ko yin raddi ga mazhabar jahmiya wanda su suka tafi akan ƙidamul alam, kuma suka tafi akan hawadis ɗin suna da awwaliya. Kun gani? Sannan wal mu'tazila, mu'tazila ma sun tafi akan wannan hawadis laha awwaliya. Sannan jamahirul asha'ira wanda shi Shatima wannan gurin yake karewa, wannan dukkaninsu sun faɗi cewa suna da itiƙadin ƙidamul alam kuma da awwaliyar hawadis. Shi kuma Ibn Taymiyyah ya kore. Wai wannan saɓanin wanda yake saɓani ne da ba a dogara da wasu ƙwararan nassoshi wajen tabbatarwar ko korewar ba, wai ta dalilinsa ne kuma za a kori wani daga musulunci. Yanzu yana so a zo a tabbatar masa da musuluncin Ibn Taymiyyah ma da musuluncin magoya bayan ko masu aƙidar Ibn Taymiyyah akan wannan hadisar kaɗai. Baka da wani hadisi ƙwaya ɗaya ingantacce wanda ya ambaci wannan hadisar, ai wannan ƙadiyar ƙarara babu. Hadisi ƙwaya ɗaya ingantacce wanda ya ambaci wannan, ya tattauna wannan mas'alar babu. Bal ma tattauna mas'alar baya cikin rukunin imani, baya cikin ginshiƙai na aƙida, baya cikin abin da in ka sani zai amfanar da kai a lahira, in baka sani ba zai cutar da kai a lahira, baya ciki. Amma saboda wannan ne wai aka kori wani daga musulunci. Wanda shi Ibn Taymiyyah yanzu da na karanta mana littafin Tahawi ya faɗi kalmar ne ko kuma ya faɗi ƙadiyar ne domin raddi ga Jahamiyya da Mu'tazila da Asha'ira. Dalilin tattauna mas'alar kenan. Su ne suke da aƙida saɓanin wannan. Su sun riƙe aƙida su, babu hadisi da suka dogara da shi. Shi yayi musu raddi, babu wani ƙwaƙƙwaran hadisi da ya dogara da shi. Tattaunawa ce ta malamai kawai, musayar wuta da babu dalili, da kowa ba shi da dalili. Amma ta dalilin wannan ne shi ba a ce mar komai ba, shi kuma ya tsaya ya sa wawayen mutane a gaba yake ƙoƙarin korar wani daga musulunci saboda ƙadiyar hawadis la awwala laha. Akwai rashin adalci. Kuma da an buɗe baki, shi da kansa da ya buɗe baki idan ya ce maka masu kafirta mutane waɗansu yake jifa, yau kuma shi gashi tsindim tsindim a cikin kafirta Ibn Taymiyyah da magoya bayan Ibn Taymiyyah. Gaskiya akwai rashin adalci. Algafta malam, a sake yin nazari akan al'amarin nan. Saboda haka abin da nake so in ce mana na ƙarshe shine, Ka yi ƙoƙari ka gama da Ahmad Muhammad Al-Ilmu Zinatul Fata da sauran matasan Ahlus Sunna da suke a nan a Maiduguri, su ne maka raddi, ka rasa yadda za ka yi da su. Har yanzu suna bin ka bashin tambayoyi, baka ba su amsa ba. Har yanzu shi Ahmad Muhammad yana neman ka fito ku tattauna, ka ƙi ka yadda. Kai kuma ka zo kana cigiyar waɗansu manyan malamai da ka san sun fi ƙarfinka, wai dan ka nuna wa duniya kai tsaran su ne. Gaskiya ka gyara zamanka. Akwai rashin adalci a cikin wannan ƙadiyar ta alhawadis la awwala laha. Na faɗa, na sake maimaitawa, ƙadiyya ce falsafiya. Philosophers masu tattaunawa, zurfafa bayani cikin abin da babu nasi, su ne suka shiga wannan majal ɗin, suke kaiwa da kawowa akan al'amarin, amma abin bai kai yanda zaka cewa da wani yayi fasikanci ba ma, balantana ya koma kafirci, balantana haka kori wasu daga musulunci, kana cigiyar wai su ma tabbatar da musuluncin su. Abin tambaya, Jawahirul Ma'ani tana hannunka, Yaƙutatul Farida tana hannunka. Kafircin da ake nema da yi wa Allah rashin kunya da kore tauhidin gaba ɗayansa yana nan a cikin waɗannan littattafan, amma duk ka yadda Shehu Tijjani marubucin Jawahir, mawallafin Jawahirul Ma'ani, Yaƙutatul Farida mawallafinta, sauran duk littattafan da suke hannunku, Fatahur Rabbani, Ifadatul Ahmadiyya, wane ne wane ne, duka da suka ƙunshi aqidar wahadatul wujud. Yanzu ka yadda masu aqidar wahadatul wujud musulmai ne, baka tuhuma musuluncin su, baka neman su su zo su kare musuluncin su, amma akan hawadis la awwala laha kaɗai ka kori Ibn Taymiyyah daga musulunci, ka kori magoya bayansa daga musulunci. Gaskiya akwai rashin adalci, rashin adalcin yayi yawa wallahi, wallahi rashin adalcin yayi yawa. Waɗanda suke inkarin wahadaniyatullah suna nan a tare da kai, ba su yadda Ubangiji ta'ala ɗaya ba ne ba, kowa ma zai iya zama Allah. Kai ma Shatima Almiskin zaka iya zama Allah, almajiran duk da suke gabanka za su iya zama Allah. Wannan yana nan a rubuce a waɗannan littattafan da suke hannunka, ka karanta su, amma baka neman masu su su zo su tabbatar da musuluncin su. Yanzu kana tabbatar da kana da'awar wani ya zo ya kare musuluncinsa saboda kawai ƙadiyar hawadis la awwala laha. Gaskiya a ji tsoron Allah, ba za a yi musulunci a haka ba. Allah ka kiyaye mu. Wassalamu alaikum warahmatullah.